Akramakallahu, shekaran jiya ka rubuta cewa power tattaro ta ake yi daga janibobi daban-daban.
Sosai.
To ita Iran wani hanyoyi take bi gurin tattaro ta power?
To a taƙaice dai Iran yanzu za mu iya cewa ita ce cibiya ta huɗu, wato center ta huɗu a duniya inda ake ganin ƙarfi da iko yana bayyana. Kafin Iran dama akwai santoci guda uku waɗanda gabaki ɗayansu ba a ɗora an ɗora su ne akan tafiyar danniya da zalunci. Akwai Amurka, akwai Russia, akwai ƙasar Sin, kuma kowanensu da hanyar da ya zaɓa ko kuma yake ganin bari ita ce ta dace ya bi ta domin ta kai shi ga zama, bari mu kira su da sunan super power. Super power wato wanda zai daddane wasu abubuwa domin ya zama super power. Amma ita Iran ba super power take son ta zama ba. Suna son su zama al'ummar da za su zama malaba ga sauran raunanan duniya, wato su masu shiryawa ne. To amma shiryar nan tana buƙatar iko da ƙarfi. Shi yasa sai kafin ma sai da alhamdulillah Imam Khomeini, wanda shine mu'assis, wanda ya aza tubali, ya aza harsashi mai ƙarfi na ganin cewa raunana Iran ta zama malabar raunana, wanda sai da alhamdulillah ya yi ma wannan ginin rufi, ya sanya mashi ƙofofi, sannan sai da Mujtaba yanzu yake gayyata al'umma cewa ku zo ku shiga. To a taƙaice zamu iya cewa ita wannan power da Iran take ƙoƙarin kawwanawa power ce da ke neman ma al'ummar Iran awalan, musulman Iran da sauran yammacin Asiya da na duniya da ma sauran raunana, 'yanci, walwala, adalci, istiklali wato independence, da kuma ci gaba da kuma mallakar dukiyarsu a hannunsu ba a hannun waninsu ba, amma ta hanyar amfani da wahayi da hankali. Wahayi yana tafiya, hankali yana bin shi gaba, sai kuma abin da ya shafi tarihi da experience na al'ummar da su za su yi amfani wajen ganin cewa sun kawwana al'umma. To Iran tana da hanyoyi guda bakwai da za mu iya cewa a taƙaice suke bi wajen ganin cewa sun zama center ta power ta duniya. Da yake mun ce power ba ana nufin kawai ƙarfi na soja ba, a'a, ƙarfin faɗa aji da kuma ƙasaita da buwaya a ɓangarori da dama da suka shafi rayuwa, wadda sauran mutane za su kalli ƙasar a matsayin ita ce mau'il ɗinsu, wato makomarsu, marji'insu, inda za su koma su samu biyan bukatocinsu. Hanya ta ɗaya da Iran take bi za mu iya cewa ita ce hanyar amfani da hikima wajen tafiya ta siyasa da shugabanci a cikin Iran ɗin da ma wajenta. Babban misalin da za mu gane haka shine jiya, kamar da ka tambaye ni, da yau ɗin nan an wayi gari Saudi Arabia ta ɗauki jiragenta ta kai hari a cikin Iraki. Inda ta kai harin nan cibiyoyi ne na soja na gwamnati, amma ƙarƙashin PMU, wato Popular Mobilization Unit na Iraki, Alhashar Sha'abi kenan, waɗanda Turawan yamma ke kira da suna Shi'a militia. Ta shahadantar da mutane sun kai 20. Da gaske akwai masu aikin sa kai daga Iran da ke wurin nan, irin masu bada shawara akan harkar aikin tsaro da ke wurin. To da ba Jamhuriyar Musulunci ta Iran bace, da wata ƙasa ce, musamman inda aka fito wannan yaƙin da ake ciki, da za a yi tsammanin kai tsaye Iran ta kai masa Saudi Arabia hari. Amma saboda Iran ta san dalilin da ya sa aka zuga Saudi Arabia ta kai mata hari, sai ta daki hancin maƙiyin na farko. Ita ce ƙasar Amurka. Saudiya ta kai hari tare da goyon bayan Amurka da zugin Isra'ila. Me suke son su cimma? Suna son faɗan ya dawo tsakanin musulmai da junansu, tsakanin Larabawa da Iraniyawa, tsakanin kila su raba duniya su ce Shi'a, wato duniya musulunci ce Shi'a da Sunna, sai zama Isra'ila tana gefe, Amurka tana gefe. Me suke son su cimma? Suna son su yi irin abin da suka yi a lokacin yaƙin duniya na biyu, inda Amurka tana gefe, ƙasashen Turawa suka canye kansu da sauran ƙasashen duniya, sai ƙarshe kawai ta jefa 'yan bama bai wuce ɗaya biyu ba, aka dakatar da faɗa. Ta yi irin abun da Athens suka taɓa yi masu Sparta a lokacin da Daular Paris ta wancan lokacin, ta kusan shekara 500 kafin zuwa Annabi Isa, ta kai musu hari, inda aka ce aje a yi taron dangi. Athens ta zuga Sparta, Spartans aka kashe su, amma Athens tana nan da jiragenta na yaƙi, bata shiga yaƙi ba, sai da aka gama halaka yankin Spartans sannan Athens suka je suka ƙara mamaye su, sai zama sun danne su, wanda shine sanadiyar zuwa daular Athens akan Sparta. To ita ma Amurka ta yi irin haka na a yaƙin duniya na biyu, wanda shi ya bata dama bayan duk sauran ƙasashe sun ƙarar da ƙarfin su na tattalin arziki da soja da tsaro da sauransu, sai zama yanzu mai neman bashi wurin Amurka, mai neman mafita wurin Amurka, don ita tana nan intact. To irin shi Isra'ila yanzu take son ta yi a yammacin Asiya, sai ta faɗa ma Amurka Saudiya ta kai ma Iraki hari, kamar yadda dama su kusan tun daga 1800 akwai jin zafi na shi'an Iraki akan Saudi Arabia, waɗanda kusan zamu iya cewa tafiyar Salafiya ce fi ƙarfi, ko kuma mu ce Hanabilawa, akan yaƙe-yaƙen suka ta ƙoƙarin ganin sun shanye Iraki. To da Iran ta tashi mai da martani, sai Iran ta kai hari a Jordan, sansanin ƙasar Amurka, alhali Saudiya ta kai mata hari don ta san inda abun ya fito. Tana son ta ce bari ta mai da kaikai akan mashekiya.
Kuna so mu yi fada, to bari mu faɗa ma makwabtanmu cewa duk da sun an haɗa kai da su ana zalunta mu, suna baku kuɗi, harin da suka kai a Iraki manufar shi a yanzu ba za mu bari ta ci ba, sai dai ku shigo a yi da ku kai tsaye mubasharatan, mu haɗa da ku da su duka a yi gaba ɗaya, ta yadda ba za ku yadda ku yaɗa ma duniya cewa faɗan Shi'a Sunna ko kuma Iraniyawa da Larabawa bane. Shine je Iran ta darkaki barikin Amurka da ke Jordan. Yanzu mahaukacin kare can ya cika yana cewa sai ya dagargaze Iran, Iran ta kare alkawali, bayan shi ya fi kowa sanin abun da Iran ta yi. Bakin cikin da yake ji shine Iran bata faɗa tarko ba na kai Saudi Arabia hari. To wannan tafiyar da ake yi ƙarƙashin kau da kai ga wautar wawaye shugabannin Larabawa da zaluncin azzalumai domin kada baraka ta faru a cikin gida yana ɗaya daga cikin manya-manyan dalilai da kuma tubalan da Iran ta riƙa wajen ganin ta zama babban malaba ga raunana, ta zama babbar cibiya ta fawa. Sai abin da ya shafi amfani da tattalin arziki, ƙarfin tattalin arziki domin samun fada a ji a duniya, wanda geografiyar Iran Allah ya ajiye mata domin ta yi amfani da wannan, shine mashigin Hormuz da kuma tekun Caspian. Zaman mashigin Hormuz kudancin Iran, tekun Caspian arewacin Iran, ya ba ta ƙarfi ba kaɗan ba da dama ta iya matsa tattalin arzikin duniya ta yadda sai an sadu da an salama ma irada ta. Shine suke son su ga sun hana Iran, haka nan bata faru ba. Alhali a yanzu zamu iya cewa a yanzu halin da ake ciki yanzu, fiye da kashi 20 na man duniya hannun Iran yake, fiye da kashi 30 kuma 40 na gas ɗin duniya hannun Iran yake, fiye da kashi 40 na takin duniya, taki, fertilizer, hannun Iran yake, sinadaran yin shi, fiye da kashi 40 shi ma na petrochemicals na duniya hannun Iran yake, fiye da kashi 20 na wayoyi, ko kuma mu ce AA fiber optics kenan, na sadarwa na duniya da ke shimfiɗe a ƙarƙashin tekunan duniya, hannun Iran yake, fiye da kashi 40 na ƙarafa, ƙarfe, sinadarin ƙarfe, inda ake ɗebo ƙarfe na duniya, hannun Iran yake. Saboda dama duk waɗannan abubuwan da muka faɗa suna yankunan ƙasashen Larabawa ta kudu da kuma cikin Iran ta arewa. Duk yanzu babu hanyar da ake fita da su su shiga duniya sai ta mashigin Hormuz. To Iran ta riƙe mashigin Hormuz. Russia ta zama center power ne albarkacin wannan, shine babba daga cikin su, albarkacin tana da kashi 11 na man duniya a hannunta yake. Sai ta yi amfani da wannan man ta dinga kambama da haɓaka tsarin sojanta da kimiyyata ta hanyar kuɗin da take samu na raran mai, har ta zama abin da ta zama. Babba daga cikin dalilan bayyanar Russia kenan a matsayinta na center ta power, duk da akwai sauran dalilai irin yawan ta, faɗin ƙasar ta da sauran abubuwa da suka shafi geographical location, tarihin ta da sauransu. Amma babba daga cikin, babu kuɗi babu abin da za a yi. China ta yi amfani da intaji, productions ɗin da take yi da kuma supply ɗin da take ba duniya na cheap da kuma provision ɗin da ta ba sauran kamfanin duniya na samun cheap labor a China. Cikin shekara 30 yanzu ga China ta zama center ta power. Amurka sun yi amfani da tsarin abin da ya shafi bankuna na duniya da tafiyar petrodollar da abin da ya shafi production, suka gina kansu da soja, wanda yanzu ga sun zama center ta duniya. To kowane daga cikin waɗannan sentocin guda uku da muka ambata bai da rabin abun da yanzu mashigin Hormuz ya ba Iran. Don haka sun san la mahalata idan aka bamma Iran mashigin Hormuz ta gama zama center ta duniya, saboda idan ta tatsi dala biliyan 70 a shekara a wurin ko biliyan 100, kowa ya san za ta inganta kanta ne ta hanyar tsaro da soja da abin da ya shafi media da abin da ya shafi kamfanoni da sauransu, ta bayyana a matsayin babban kudubi na duniya. Shine suke son su hana Iran ta mallaki mashigin Hormuz, amma ina, jaffal qalam ta bakin Larabawa, alƙalami ya riga ya bushe, dan zaki ya girma. Hanya ta gaba shine ilimi. Yanzu dukkanin fagagen ilimi da muka sani, na technology ne, na kimiyya, na gasu nan kala daban-daban, Iran daga ta zama tana cikin top 10 dai alal akalli, abin da shafi kimiyya da fasaha da lafiya da gona da mene, tana cikin top 10. Wasu wuraren ma ita ce na biyu, wasu wuraren ita ce na uku, wasu wuraren ita ce na huɗu, musamman ilmomin da suka fi tsada a yanzu, irin quantum, irin stem cell, irin nanotechnology, irin biotechnology da fasahar AI. Waɗannan sabbin ilmomin tsere ake da ita, kuma tana a gaba gaba da dama kowane al'umma da ilimi. Kusan yanzu a ce matan Iran, an ce fiye da kashi 70 ɗinsu duka suna da digiri ta ɗaya. Duk duniya babu ƙasar take da wannan in ba Iran ba. To balle magana maza, balle magana masu masters, PhD, ga sunan zube a Iran dukkanin fannoni. To abu na huɗu kuma shine intaji, production. Yanzu haka Iran shaƙe take da kamfanoni da suke kera abubuwa kala daban-daban, tun daga abin da shafi jirage, gyaran jirage, motoci, abu kayan masarufi, maganika, kayayyakin gona, kayayyakin furnitures, kayayyakin gidaje na yara na sawa, da dukkanin bangarori gaba ɗaya. Abin da yasa ba a ji ganin kayayyakinta a kasuwannin duniya shine takunkumin da aka sa mata, wanda Lokacin tasirin shi ya kusa karewa, bai wuce nan da zai kafin shekara 5, ko a cire mai Iran takunkumi ko ba a cire mata ba, kaifin shi zai lalace. Idan waɗannan kamfanonin na Iran suka bazama a cikin duniya, to za a sha mamakin irin da za su zo, musamman kayan su suna da inganci. An yi wata taya nan ta kai shekara 20 Najeriya, daga baya baya bayan nan na baganta, ana ce mata Yazd. Babu wata taya har Michelin bata kai ta kyau da inganci ba. Duk kayan da za su yi masu inganci suke, haka gefen furnitures. To don haka batun intaji su ma sun kama hanya, wato production kenan. Sai ƙarfin soja, ko ba a faɗi ba, waɗannan yaƙe-yaƙen da ake sana ga sun bayyana ma duniya wace ce Iran. To balle kuma kayan da Iran ke kerawa na sojanta na ƙarni na 21, duk duniya banda China ba wadda ta wuce ta. Za mu iya cewa China ma har yawa da kashe-kashen su suka fi Iran, amma ba a gwada ba don China ba ta shiga yaƙi ba yanzu. Na Iran kuma an gwada an ga ingancin su. Nan gaba kaɗan za a dinga copy and paste ne ƙasashen duniya za su dinga yi ma Iran irin yadda ake ma ƙasashen Russia da Amurka da Turai. Haka za a dinga kamar yanzu Shahid, jirgin mara matuki na Shahid, Amurka ta yi copy, Ingila ta yi copy, Germany ta yi copy, China ta yi copy, Russia ta yi copy, kowa na copy wanda asalin shi daga Iran ne. To haka duk makaman Iran nan gaba zai zama daga wanda za a je a saya sai wanda za a yi ƙoƙarin a saci fasaha wurin ta. To duk wanda ke sace fasaha wurin ka, har abada kana gaba da shi kenan. Haka fannin diplomasiya, an san su ƙwararru ne wajen kaddamar da uduruha abin da suke buƙata, ƙwararru ne wajen soke uduruha abokin gaba, ƙwararru ne wajen kaiwa ga manufa da tattaunawa. Shi sa kowa ke tsoron ya zauna saman tebur da su. Tattaunawa JCPOA da aka yi, 5 plus 1 da waɗannan da ake sai su zama misali. Trump da kansa ya ce ƙwararru ne masu wayo, saboda sun sha azaba hannun masu tattaunawa Iran. Hanya ta bakwai shine sakafa da wayewar da Allah ya zuba ma al'umman nan tun asali. Dama wayo ne, to balle da suka yi kwalliya da irshadin Alqur'ani, balle da suka riƙe Ahlul Baiti. Su ne ke da Isfahan nisful alam, Isfahan rabin duniya, da wanda ya je Isfahan ce ya je rabin duniya. Su ne ke da Tabriz, su ne ke da Rai, su ne ke da Dus wanda cikinta akwai Mashhad, kuma su ne ke da Jilan, su ke da Mazandaran. Ga waɗanda suka san waɗannan kuma ga su sanadiyar addinin Musulunci suna da babban harami na Imam Rida, ga Qum birnin ilimi, ga harami masu, ga su da masallacin Jamaran. Sai zamo sun kawwana wata sakafa ingantatta wadda ta yi daidai da yanayi da al'ummar da tarihin wannan yankin, wanda babu yadda za a yi wani ya gansu da ya sha'awarsu ba. To idan aka tattaro waɗannan ɓangarorin guda bakwai da muka ambata, wanda ba su kaɗai ba ne, a soke muka faɗa, wanda za a ga Iran ta bayyana a matsayin wata babbar cibiya ta power, center of power, mai yasoso da China da Amurka da Russia. Ko da har yanzu bai bayyana ga sauran al'ummun duniya karara ba, amma a mustawa ta nazari da hange, waɗannan dai ne abokan haɗin Iran a duk duniya. Duk wani wanda ba su bayan ta yake. To balle kuma nan gaba da shekara 10, 20, Allah ɗaya san inda za su kai. Su kaɗai ne ƙawayen China da Amurka da Russia wajen yaso sun zama center of power. To idan Iran ta gama zama haka daga nan zuwa shekara 10, tambaya: menene makomar Isra'ila kenan, in ma Isra'ila tana nan har zuwa shekara 10? Me makomarta bayan Iran ta gama zama center ta power? Sannan meye makoman raunanan duniya, musamman ma Falastinawa, meye makoman su? To muna son masu saurare su ba mu ansa a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shine ansa tambayar ka, insha Allah.